Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya zargi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da iyalansa wajen kassara Najeriya. Wani ɗan jam'iyyar APC na zargin mahukunta da neman kashe jam'iyyar APC a matakin jihar Jigawa sakamakon zaɓen fidda gwanin ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen ƙananan hukumomi. Tsohon ɗan takarar majalisar jiha ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Itas ya jajanta wa al'ummar ƙaramar hukumar sakamakon ibtila'in ruwa da ya shafi wasu, tare da kira ga mahukunta kan su kawo musu ɗauki. Akwai sauran batutuwan 'yan siyasa mabambanta duka ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bayo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya zargi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da iyalansa wajen kassara Najeriya. Wannan na cikin wata sanarwa da mai baiwa Atikun shawara akan harkokin yaɗa labarai Paul Abi ya rattabawa hannu kuma ya raba wa manema labarai. Ya ce illar da Tinubu yawa Najeriya ko da ya bar mulki, gyaran ta zai yi matuƙar wahala. Atiku ya zargi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da haɗa mulki da jagorantar harkokinsa na kasuwanci, kamar yadda wani kamfaninsa a Lagos ke karɓar kuɗaɗen harajin gwamnati. Yanzu haka ya fara aikata hakan a matakin gwamnatin tarayya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana takaicinsa kan yadda Tinubu ya mayar da wani sashi na kamfanin mai na ƙasa NNPCL ƙarƙashin kamfaninsa da ɗan uwansa. Atiku ya nuna damuwa akan yadda aka sake shirin sayar da kamfanin mai na ƙasa domin ba shi damar sake sayan hannun jari, inda ya bayyana shi a matsayin wani yunkuri na mamaye kamfanin da wasu fitattun mutane da ke kusa da Tinubun ke shiryawa. Atiku ya ce a watan Oktoban shekara ta 2022 ne, watanni 2 kafin zaɓe, kamfanin mai na ƙasa NNPC ya sanar da ƙulla yarjejeniya da kamfanin Oando domin karɓar gidajen mai, duk da cewa kamfanin na NNPCL na da gidajen mai 550 a sassan ƙasar nan, yayin da Oando yake da 94 kacal. Ya ce wannan yarjejeniya ce ta sanya shugaban ƙasa ya sake baiwa shugaban kamfanin na NNPC Mele Kyari sabon wa'adi duk da rashin ƙwarewarsa, yayin da kuma ya maida tsohon mai gidansa a matsayin shugaban majalisar gudanarwa na kamfanin na NNPCL. Atiku ya ce gwamnatin tarayya ta biya Wale Tinubu maƙudan kuɗaɗe kafin karɓar gidajen nasa, matakin da ya bayyana shi a matsayin haramtacce. Wannan da haka za mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, farawa da maganar zaɓen ƙananan hukumomi da ke ƙara karatowa a faɗin jihar Jigawan, inda 'ya'yan jam'iyyar hamayya da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC ke ganin cinta da zarar an sanya zaren. Sai dai a ƙaramar hukumar Taura jam'iyyar APC na iya faɗuwar baƙar tasa, matuƙar dai ba a yi wani gyara da wani ɗan jam'iyyar APC Honorable Sayyadi Kokoci daga mazaɓar Ajaura ke faɗa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jam'iyyar APC ta ɗauko matakin mutuwa a jihar Jigawa, ta ɗauko matakin mutuwa a ƙasa saboda babu adalci a cikin jam'iyyar.
Me ya faru kuma?
Abin da ke faruwa shine an yi kwamiti na mutum 8 zuwa 9 zuwa 10 su je su zauna su karɓi report na 'yan takarar da suka fito a kowace mazaɓa, su zo a sa rariya a tankaɗe. Amma a jam'iyyar APC yau a mazaɓar mu ta Ajaura a ƙaramar hukumar Taura an fidda 'yan takarkarin kansila na mazaɓu guda 10 ba tare da yawon 'yan jam'iyyar APC, kai hatta shugaban jam'iyya na mazaɓa da sakataren mazaɓa da PRO mazaɓa da woman leader na mazaɓa da youth leader ta mazaɓa da 'yan jam'iyyar APC na mazaɓa, executive ɗin jam'iyyar APC da stakeholders.
Amma wa ba da umarni duk waɗannan abubuwan da?
An ce mai girma gwamna ne ya ba da umarni cewa a sa kafa a take duk wanda baya cikin jam'iyya, ko kuma ce duk wanda ma a taƙaice dai yake ake ganin karansa ya kai tsaiko, ba a buƙatar dimokuraɗiyya, so ake naɗa mutane. Mutum yana Kano yana Kaduna kawai ya ce yaransa ne wannan. To mai girma gwamna, an buɗe barakar kashe
jam'iyyar. Kamar kun so dai a tattauna da su masu ruwa da ke na mazaɓa waɗanda suka san duk wanda yake hidimta ita jam'iyya.
Abin da ya kamata kenan, idan aka fito takara waɗanda suka kawo application na takara a zo a duba a tambayi mutanen mazaɓa Wa kuka sani, wa kuke so, wa yake tare da ku, wa yake taimakon ku. Duk wanda Allah ya ba mutanen jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Taura da mazaɓinmu guda 10 za su zauna lafiya, za su ci gaba da zama a cikin jam'iyyar APC. Amma dai yanzu mai girma gwamna an taro mat ɗin da ba za mu saurara ba domin ba a yi mana adalci.
Honorable Sayyidi Kokoci kenan daga mazaɓar Ajaura ta ƙaramar hukumar Taura. Wannan da haka za mu je ƙaramar hukumar Birnin Kudu mazaɓar Wurno, inda muka karɓi bakuncin Nazifi Baba Wurnan daga jam'iyyar APC, shi ma wanda ake cewa matuƙar jam'iyyar APC nasarar ta take so ta gani a mazaɓar tasu ta Wurno, wajibi ne ta tsaida wanda yake ganin da zarar dai an sanya zaren zai yi kifaɗe kwala.
An yi zama kwamiti, kuma kwamiti ya yarda, sun yi nazari kuma sun bi cancanta, sun ba wa Kabiru Garba takara, Kabiru Garba Wurno. To alhamdulillahi, 'yan jam'iyyar APC na mazaɓar Wurno akwati 44 sun ji daɗi kuma suna gode wannan kwamiti. Amma kash, an zari ba gudu ba, daga baya wai mun ji an ce an cire shi, wani mutum ya yi magana a cire shi don buƙatarsa. To, ba mu ce a'a ba, amma dai muna jan hankalin jam'iyyar APC, matuƙar so ake jam'iyyar a yi ta a ci gaba da ita, a yi wa mutanen mazaɓar na adalci, a baiwa ɗan jam'iyyar APC wanda ya cancanta. Amma ba mu ce za mu hana ba. Mazaɓar Wurno, duk wanda yake ƙaramar hukumar Birnin Kudu ya san mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma ya san me muka ba da gudunmuwa a jam'iyyar APC. Kai, wancan karan an ba da sunayenmu a matsayin kansuloli ma na dado. An zo an cire, to ba mu ce komai, mun zo mun ci gaba da yin jam'iyyar nan mana. Kabiru Garba nan wallahi duk irin gudunmuwar da ake biyo jam'iyyar APC daga 2015 zuwa yau, da kuɗinsa da lafiyarsa da motarsa da 'yan uwansa, babu abin da bai yi wa jam'iyyar APC ba. Saboda babu abin da za mu ce wannan bawan Allah sai dai wallahi tallahi ba kar ka manta Kabirun nan wallahi ba shi ya ce yana so ba, mutane ne suka ce sai ya fito, bai taɓa cewa yana son matsayi ba. Saboda haka in dai jam'iyyar APC ake so a gina a mazaɓar Wurno, to Kabiru Garba ne mafita. Matukar kuma so ba ita ake so ta ci gaba ba, to a yi abin duk da za a yi. Mai girma gwamna, muna tabbatar ma da cewar wallahi aka canza Kabiru Garba daga takara a mazaɓar Wurno, komai zai iya faruwa a jam'iyyar APC ba a mazaɓar Wurno ma a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Nazifi Babauru nake nan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu bari mu je ƙaramar hukumar Buji domin ɗauko ra'ayin Isiyaku Kwarin Ja na jam'iyyar APC wanda ke jinjina da kuma yabo ga ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bujin a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Sale Baba Buji.
Na zo in yabi ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar Boji kuma in tabbatarwa da duniya cewa ƙaramar hukumar Boji tana hannun ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Boji. Al'ummar Boji da ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Boji suke tare da shi suke tayi da shi suke kwana. Ina tabbatar ma ƙaramar hukumar Boji a yanzu inda ɗan majalisa ya ce a yi nan za a yi.
Kama dai kana haska cewar akwai wanda suke cewa tana hannun wani kenan.
Ah, to ai koma akwai ɗin, kowa ya riga ya san cewa ƙaramar hukumar Boji tana hannun ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Boji.
Anya kar ba ku kunna wutar da ba a san wani lokacin mutuwar ta ba.
Babu wani zancen wuta, ina tabbatar ma wannan abin da nake gaya ma shine gaskiyar al'amari. Ƙaramar hukumar Boji, ina kira ga mai girma gwamna, wallahi wanda yake cibi-cibi da ita yanzu nan magana da muke, ina tabbatar ma dan majalisa na ƙaramar hukumar Boji shine yake fa'ita shi da ƙaramar hukumar Boji.
Da yayi shi kuma.
Abubuwan da yake ba sa misaltuwa, ina gaya ma in za mu kwana nan ba zan gama gaya ma abubuwan da ɗan majalisar ƙaramar hukumar Boji yake ba. Ina tabbatar ɗan majalisar ƙaramar hukumar Boji, tun da ake yan majalisu a ƙaramar hukumar Boji ba a taɓa yin ɗan majalisa irin Sale Baba ba, wallahi ina gaya ma a ƙaramar hukumar Boji har zuwa yanzu nan.
Saboda wataƙila kwarin ja yana rabawa suna gaisawa ne shi yasa.
Babu wani zancen wannan, mu ai muna nan kawai. Ina tabbatar ma duk wanda yake abubuwa na alkhairi shi zamu faɗa, wanda baya yi ba za mu faɗe shi ba. Ina tabbatar ma mu ba butulayen siyasa bane.
Amma kana ganin akwai waɗanda ake ganin kamar sai raba kafa ne?
Ah, to idan ma da akwai din, ina tabbatar ma ƙaramar hukumar Boji dai tana hannun wanda yake cin mazaɓarsa, kuma tana hannun wanda yake cin akwatinsa, kuma tana hannun wanda mutane suke tare da shi.
Wani zai ce fa kamar kurmin baki kake aika wani wanda ya gaza duk waɗannan abubuwan da kake kawowa.
A to ai ƙaramar hukumar Boji ta sani, mutanen ƙaramar hukumar Boji sun sani, sun san koma me ake faɗi. Ina tabbatar ma ƙaramar hukumar Boji a yau dan majalisa na ƙaramar hukumar Boji Sale Baba inda yace ayi nan za a yi. Ina tabbatar ma, ina kira kuma ga mai girma gwamna, lalle wannan mutum shine idanka a ƙaramar hukumar Boji, kuma shine kunnuwanka a ƙaramar hukumar Boji, kuma ina tabbatar ma shine wanda za ka riƙe ƙaramar hukumar Boji ta zo ba tare da An samu matsala ba wallahi.
Isiyaku Kwarin Ja kenan daga jam'iyyar APC karamar hukumar Buji. Wannan da haka za mu je karamar hukumar Kyawa domin ɗauko kalaman Abdulrazak na Kakashuwarin mai lakabin gaskiyar lamari, wanda ake cewa a baya 'ya'yan jam'iyyar hamayya sun taɓa ganganu kan maganar biyan fansho a nan jihar Jigawa, wanda ya ce tuni an sha kan wakon nafi ya kwanta. Gwamnatin jihar Jigawan ƙarƙashin jagorancin Malam Umar na Madidan Modi ta ware maƙudan kuɗaɗe domin biyan 'yan fanshan.
Na zo wannan fili mai albarka ne, ala kulli halin muna gaya 'yan adawa da sauran mutanen da suke adawa da gwamnatin Malam Umar Namadi Dan Modi. Kun zo kuna ta hayaniya akan an ki biyan 'yan fansho, an ki biyan 'yan fansho. To yanzu bakin tika tika tik dama Malam Umar Namadi ya ce insha Allahu ƙarshen wannan wata ko kuma tsakiyar wannan wata za a fara biyan 'yan fanshan nan, wannan ya saki maƙudan kuɗi don a biya 'yan fansho.
Suna cewa fa biyan bashi za a yi na
Ya haƙuri da Allah, ba maganar biyan bashi bane. Ai da ana ta cewa an kasa, an kasa, an kasa. To alhamdulillah yanzu hukumar fansho ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Director Admin and Finance da kuma mai girma gwamna da kuma shugaban ma'aikata na jihar Jigawa da kaceri, wannan hukuma ta Pension House a ƙarƙashin sa take, sun an saki maƙudan kuɗi wanda zaka zo a tantance ka a Ba magana ai an gama yanzu, wai duk wannan aka tantance ya ji dirim a cikin akawo.
Wai an bayar ne ko za a bayar tukuna? Amma kai ka karɓa ne ko kuma kake magana cewa?
Ai mu dama dakarun sojojin baka ne masu kare manufofin gwamnatin jihar Jigawa da faɗa alherin ta. Saboda haka annabi ya ce ka faɗa alheri ko kai shiru. Mun gaya muku dama wannan abubuwan da kuke sauƙi burutsu ne kuke yi, gwamnati tana nan tara za a biya yan fansho. To gahi yanzu alhamdulillah an biya fansho, duk wannan aka tantance shi kan yi je gida insha Allah zai ji akawun ɗinsa ya shiga da kuɗi. Kuma magana ta Yi haƙuri da Allah, magana ta leko ta koma kuɗi, kuɗi ya shiga akawun kuma wanda koma zai yi.
Kafa ta leko ta kuma.
Saboda haka mu muna yaba mai girma gwamnan jihar Jigawa da hukumar fansho da ma'aikatan hukumar fansho gaba ɗaya na jihar Jigawa da shugaban ma'aikata na jihar Jigawa, wannan ƙarƙashin sa ne wannan nasara ta tabbata. Alhamdulillah. Magana ta biyu, yau ɗin nan aka kaddamar da bada kuɗaɗe na taimakawa mata wanda za su tsaya da kafafunsu su yi sana'a. Matar gwamnan jihar Jigawa Mujahida Hajiya Hadiza Umar Namadi Dan Modi yau ɗin nan ta saki kuɗaɗe da tsakanin jagorancin ita kanta kwamishinan mata ta jihar Jigawa Hajiya Hadiza T Abdulwahab. Wannan aka saki kuɗaɗen nan, kowace mace an ba ta sama da mata 2,000 aka ba wannan kuɗaɗe wanda za su je su ci gaba da sana'a su riƙe kansu. Kuma wannan dama shine manufofin gwamnatin jihar Jigawa ta ƙarƙashin Malam Umar Namadi Dan Modi. Wannan shine gaskiyar lamari.
Abdul Razak na Kakashuwarin kenan mai lakabin gaskiyar lamari daga jam'iyyar APC. Kalaman gaskiyar lamarin na zuwa ne lokacin da Yusha'u Lida Kwangwara daga jam'iyyar APC karamar hukumar Birnin Kudu ke mai da martani dangane da masu maganganu kan sakataren gwamnatin jihar Jigawa Honorable Bala Ibrahim Mansa, wanda ya ce ya zamo turmin tsakar gida shalugudan mahasada.
Na zo wannan fili namu mai albarka domin na yaba wa gwamnatin mai girma a karmakalla Malam Umar Namadi Dan Modi. Kuma ina daɗa godiya ga irin su Balamansa SSG saboda yadda ya riƙe mutane a Birnin Kudu da ƙauyukanta, ya riƙe mutanen Jigawa a matsayinsa na mutum na huɗu a jihar Jigawa.
Amma Shau, baka sauraron kafafen yaɗa labarai, baka jin al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu yadda suke maganganu akan shi sakataren gwamnatin jihar Jigawa Balamansa?
To kuma ni da ban isa ba a yi magana a kaina, ai baka sani ba, ai kai in ka zauna ma aka ce ba wanda ya katso ka ne wa ido, ba wanda yake hasada a kanka, ai baka ma more ba. Amma dai Bala Ibrahim Mansa a Birnin Kudu Boji Gwaran, wanda kawai yake gaban Bala Mansa, ko mun ki ko mun so, mutum ɗaya ne yake gaban Bala a siyasa, shine Sule Lamido. Shine kawai ya haura Bala Mansa a siyasa, amma ba wani yaro ko uban gidan yaro ba. Saboda haka Bala Ibrahim Mansa idan wani yayi magana a kansa ma, in ya yabi Bala Mansa kansa ya yaba, idan ya kushe Bala Mansa kansa ya kushe.
Saboda me?
Saboda kawai ko hasidin iza hasada ya san Bala Ibrahim Mansa ɗan siyasa ne, ya kuma san cewa Bala Ibrahim Mansa uban gidan iyayen gida ne. Saboda haka ni ban ga dalili da mutum zai zo a magana da irin ta siyasa, kuma siyasar Jigawa, ka zo kana cin mutuncin masu mutunci, ko kuma ka zo kana magana akan mutum wanda kuma ka tabbata abin da ya ba za ka yi ba, gudunmuwar da ya ba za ka yi irin rabin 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 ta ba, kuma ka zo kana magana a kansa, wanda kuma ya riga ya yi ma wuya, ya riga ya yi ma fintinkau. Mai wanke motarsa ma ya zarce ka. Nasibi ku a zaɓe ka ka zama wani abu, wannan wani abu ne daban, domin za ka iya koyar da mutum a makaranta ya zo ya yi minista ko ya kansila ko ya shugaban ƙasa, kai kana nan kana fama da alli, amma dai In dai ba hasada za mu ba, Bala Mansa dai ya zarci kowa a Birnin Kudu. Bala Mansa uban gidan kowa ne a Birnin Kudu, Boji Gwaram. Kai Bala Mansa a jihar Jigawa ma in dai zaka ƙirga 'yan siyasa zaka hada da shi.
Yushau Lida Kwangwara kenan daga jam'iyyar APC karamar hukumar Birnin Kudu. Dan haka mu dawo karamar hukumar Dutse domin ɗaukar ra'ayin na Maliya mai nama Galadimawa daga jam'iyyar PDP, wanda ake cewa
Ina yabawa jagoran siyasar Najeriya Alhaji Sule Lamido da ya zo ya taimaki al'umma a jihar Jigawa, tarbiya ta yalwanta. Ina yabawa mai girma shugaban ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa domin iya kyautata al'umma ba dare ba rana. Wannan shugaban ƙungiyar dillalai Suleiman Bakin Jeji ya yi iya iyawansa akan al'umma. Yanzu nan idan ka je za ka tarar da al'umma a cike a ofis ɗinsa. Shine taimakon marasa lafiya, shine taimakon mutumin da zai aure, shine taimakon mutumin da zai aurar da yarsa. Duk wata matsala da ta same ka in ka je ofis ɗin shugaban ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa zai taimake ka.
Amma na Maliya, wani zai ce fatun da yana harka ta siyasa, nan gaba watakila zai iya fitowa da buƙatar da kuma yake neman gudunmawar.
To aihi Suleiman Bakin Jeji ba wai iya ɗan APC ba ko ɗan PDP ko ɗan wace jam'iyya, in ya zo da buƙata ta a taimake, Suleiman Bakin Jeji iya taimakarsa. Saboda haka a yanzu dai ɗan siyasa dai duk wanda yake tare da al'umma, Suleiman Bakin Jeji iya ciki na ɗaya, saboda ya riƙe kambun taimakon al'umma. Domin haka ya riƙe kambun kare mutuncin mai girma gwamna ɗan Moɗi. Saboda haka muke yaba wa Suleiman Bakin Jeji.
Kana PDP, kai me naka abin da ya shafi jami'ar APC kuma?
To aini na ɗau alƙawarin duk mutumin da ya taimaki al'umma ina tare da mai yaba mar. Kuma ina kira da ƴan uwana ƴan jam'iyyar PDP wanda suke da mukamai waɗanda aka zaɓa, a ci gaba da a taimaki al'umma. Mu ba a har kullum a jam'iyyar PDP buƙatar mu mu ga an taimaki al'umma wanda suka zaɓa daga kan shugabannin akwatuna zuwa ESCO. Kai shi shugaban ƙungiyar dilalai na jihar Jigawa makiyinsa ma iya taimako, saboda shi ya yarda shi ma Allah iya taimakonsa in ya taimaki al'umma. Saboda haka muke yaba mar har kullum mu muke faɗa a fito fa a taimaki al'umma, kuma ba za mu fasa faɗar a taimaki 'yan jam'iyyar PDP ba, domin mu jam'iyyar PDP ce a gabanmu. Ba za mu bura wannan sanata ya zo ya nakasa jam'iyyar PDP ba.
Na Maliya mai nama kenan daga jam'iyyar PDP karamar hukumar Dutse. Yayin da na Maliya ke wannan magana, shi kuwa tsohon ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023 a ƙaramar hukumar Itas ta jihar Bauchi, Honorable Adamu Alhaji Idi mai lakabin Banda, ya leƙo ne domin jajantawa al'ummar ƙaramar hukumar Itas ɗin kan iftila'in ruwan da ya samu wasu daga cikin garuruwa, har ma ya kira ga mahukunta kansu kawo waɗannan al'umma ɗauki cikin gaggawa.
Jajantawa da kuma alhin ibtila'i da ya samu 'yan uwanmu na ambaliyar ruwa, wasu suka gidajensu, wasu sun rasa gonaki, wasu sun rasa rayuwarsu, wanda abun nan ya hanta ta da kuma duk wasu masoya muka ga da wata hanya da ya kamata mu isar musu da jajanta mu da mu face ta wannan ta gidan rediyo kuma da yanayin hanyoyin da yanzu ba za mu samu damar shiga to al'umma su tabbatar har muna tare da su, kuma duk abin da ya dame su ya dame mu. Mu ɗan ƙaramin kuma kaɗai ne kuma masu kishin kama da ɗan wanda a baya ana ce musu mu cikin ne, da ke wannan yanzu sun tabbatar mu ɗan cikin ne, ko kuma a'a ɗan mu mutum mu taimake su.
Wasu na cewar ga duk waɗanda suka rasa takara ko suka fito ba su samu nasara ba, sukan yi watsi da al'umma. Kamar menene shimmar haka ko hikimar hakan na waiwayartar abin da ya shafi su al'umma din a yanzu da ake ganin kamar baka da kujera?
Ita ba siyasa kala biyu. Akwai wanda yake fito siyasa da al'umma, akwai kuma wanda yake fitowa siyasa don kansa, don muradin kansa da kansa. Wanda don bai samu ba to zai ga dama abin da ya kawo shi samu ba, to kaga ba da ya shi kuma sai tunanin al'umma ya tashi ba. Mu kuma kamar na duniya ta sani, al'umma ta sani, ba shiga siyasa don ita kanta, ba mun shiga siyasa don mu ciyar da kanmu ko kuma ci siyasa mu shiga motar hawa ba, ko mu ci siyasa mu shiga ba, ko mu ci siyasa. Alhamdulillah ba fari a kari wanda ya samu da rabin Alhaji Idi ba ya san da masa wannan abu. Mun shiga ne ba a mu duba da yadda aka da aka bar mu ko ba mu shiga wannan gwamnati ba, ko da rana ko kiyama Allah zai iya tambaye mu, muna da damar da za mu kawo su mu shiga wajen mu. Ba wannan shi ne duk abin da ba za mu dawo mu bai su da gudunmawa, mu ba su gudunmawa da shawara, mu ba su shawara.
Honorable Adamu Alhaji Idi kenan mai lakabin banda na jam'iyyar APC karamar hukumar Itas a jihar Bauchi. Wannan da haka za mu dawo nan jihar Jigawa mu ɗau kalaman Abba Ziri wanda ke mai da martani dangane da wasu maganganu da ya ce anai kan sakataren gwamnatin jihar Jigawa Honorable Bala Ibrahim Mansa. Kafin mai da martanin sai da ya fara mika saƙon jaje a madadin tsohon sanatan Jigawa ta tsakiyar.
Ni na zan ƙara jinjina mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa da irin abubuwan da yake na alkhairi a jihar Jigawa. Sannan kuma sako daga mai girma Sanata Sa Muhammad na Kudu ya ce in ƙara gaya wa al'umma musamman na Jigawa Santarar. Wannan itila'i na ruwa da ya same su yana wa mutane jaje baya nan ne, amma in Allah ya yarda in ya zo shi za a zagaya a yi wa mutane jaje da kuma abin da ya sauka. Ni da yake ƙara sanarwar mutane musamman Jigawa Santarar irin su Goji, Gwaran, Miga, Jahun, duk wanda wannan abu ya faru yana mutane jajen wannan abu da ya faru. Sannan ina kira da mai girma gwamnan jihar Jigawa ya zaɓa mana duk wanda za a ba mu a ƙananan hukumomin nan, dan Allah dan Annabi a zaɓo mutumin da zai kyautata wa al'umma ya riƙe 'yan jam'iyya sosai da sosai. Ba don komai ba dina wannan magana shine duk abin da ake a Jigawa mun san mai girma gwamna yana iya ƙoƙarin sa, yana fama jama'a, yana tare da jama'a maza da mata. Sannan kuma ina ƙara yin kira da Malam Bala Ibrahim Mansa, sakataren gwamnatin jihar Jigawa. Malam ka yi girma haka yake zuwa. Duk wanda ya gada ikon Allah wallahi tallahi ya wahala. Wannan kujera da Allah ya baka sai ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri. Wannan masu surutan ana ja da ikon Allah ne, kuma mu muna so mu gaya wa al'umma mutum ya yi haƙuri. Duk mutumin da Allah ya ce yau kai ne to fa kai ne. Malam Bala Ibrahim Mansa ɗin nan kowa ya san ɗan siyasa ne. Malam Bala Ibrahim Mansa kowa ya san yana haɗa kan 'yan jam'iyya ƙaramar hukumar Birnin Kudu maza da mata ba dare ba rana. Don haka Malam Bala in ka je ofis ɗinsa jama'a, in ka je gidansa jama'a, in ya zo Birnin Kudu jama'a. Don haka ba iya Birnin Kudu lokal gamman Malam Bala Ibrahim Mansa yake wakilta ba, a'a duk Jigawa lokal gamman 27 Malam Bala Ibrahim Mansa yake wakilta. To don haka mu jama'a ya kamata duk mutum da zai ya magana a rediyo ya lissafin abin da zai karanta wa jama'a, jama'a su ɗauka da hankali, ba kawai daɗin na zo ne magana a rediyo ba.
Abba Ziri kenan daga dai karamar hukumar ta Birnin Kudu, amma jam'iyyar PDP Ali Usama Birnin Kudu ne ke mika godiya ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa kan gurfa-gurfa da neman alfarmar da suka yi, kuma jagoran gwamnatin ya amsa kokensu. Sai dai abin ka da sabo da yi wai gawa da gatsine, sai dai dan taka rawar siyasar sa har da digilgile kan batun jam'iyyarsu ta PDP da kuma zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe.
Irin wannan abin da muke bayyana mutane, mu roƙi gwamnati alfarma a mana, mu ce a taimake mu amsa. Ni ba gaskiya yasa nake son Umar Raba da Dan Mori, ba dan kai, saboda a nan gidan rediyon muka yi a roƙi arziki, muka ce waɗanda suka yi abubuwan nan, mai girma gwamna, iyalan sun fara cikin bala'i, idan Allah a sake su. To mun ga wasu sun fara koma gida. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi.
Ya yanke musu hukunci.
A to ai kuma mai aka yi mutun da muka sun koma gida ba a je an daure su ba, to mu ne Allah godiya. Duk wanda yan gida da yan jami'ar APC ne, sai dai mu ce alhamdulillah. Sannan kuma na biyu, gaskiya tsakani da Allah, mu Birnin Kudu local gamman ina so zan ba mu yawara. Yan takara da ake raɗe raɗin za a tsayar guda biyu a Birnin Kudu local gamman, mu yan Birnin Kudu na ba mu yawara kar mu yi jam'iyya. Abin da ya kamata mu yi, mu duba mu ga wane ne na kirki cikin biyun mu zaɓa, ko Ko ABC ko PDP, duk wanda ya fi nagarta mu zaɓa.
Ba jami'ar ta kake nan.
Yanzu ba magana jam'iyya ake ba. Idan magana jam'iyya ne, ka duba mutanen na namu na jam'iyyar PDP da muka zo muka zaɓe su, na farko ba su da ko sisi muka zaɓe su, da wanda ya zo ya kawo dukiyarsa, da wanda ya kawo mutuncinsa, da wanda ya kawo ƙarfinsa da dabararsa aka ci zaɓe, da wanda ya zaɓen ba wanda ya mora.
Wai ba komai kenan kake?
Ba abin da suke yi. Kuma yanzu an zo ana magana za a yi zaɓen ƙananan hukumi, bayan da baba Lami da ce mu haurara, ba mu san abin da ya sa haurara ba. To yanzu bi mu ko kowa gaban kansa yake ne. Sannan kuma ni abin da nake jin tsoro, akwai shika-shikan faɗuwa guda uku. Na farko, ina jin raɗe raɗin za a tsaye da Muhammad Uba a ƙaramar kowar Birnin Kudu a matsayin jam'iyyar APC. Idan fa mai girma gamna APC suka tsaye da Muhammad Uba, to ni ya tabbatar yan PDP shika-shikan faɗuwa Muhammad Uba.
Ya kake kira jami'ar ka faɗuwa?
Abin da yasa Muhammad Uban wani irin mutum ne da dan APC da dan PDP a Birnin Kudin kaunarsa ake. Sannan kuma babu yi ba dan gidan kowa ba ne. In aka ce an ɗauko wanda daga wani gidan, to ƴan wani gidan kaga ba za su yi ba. Su jam'iyyar APC a Birnin Kudu gida gida ce. To idan aka ce an ɗauko wani ba nan ba, shine kawai na san za mu ci zaɓe. Amma mutukar Muhammad Uba ne, ni wallahi na fi da kan cewa za mu ci zaɓe. Ba dan kawai saboda shi wannan mutumin da ɗan ABC da ɗan PDP da ɗan kowace jam'iyya taimaka mar yake yi. Wannan dalilin ne yasa zan kike za mu faɗi. Amma mu kuma mutanenmu da suka ci suka tafi, wannan aikin za mu je mu nuna nasu mu ci. Ni ne babban haɗari.
An ci suna ta ayyuka, kai baka gani?
To na aika ake yi, ai dai aika aika.
Idan muka duba wannan abu muke faɗa musu dama kada a kar faɗa cikin wannan bala'in. Yanzu ga irin ta zaɓen ya zo, billahi lazi kowa ya sani APC ta ɗaya Muhammad Uba. To billahi lazi mu ya ji a zaɓen nan sai dai mu ce kai Allah mayar mana da alkhairi.
Ali Usama kenan daga jam'iyyar PDP karamar hukumar BK. Mu karkare da kalaman Adamu Sa'id daga nan karamar hukumar Dutse, wanda ke tuni ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar Namadi Danmodi dangane da irin gudunmawar da Malam Lawan Habib zai ya bayar.
Tsawon wannan lokaci da aka kawo mu zuwa yanzu, tun daga aka fara lokacin neman zaɓe zuwa kawo yanzu, wannan mutum bai yi ƙasa a gwiwa ba, wadda yana daga cikin wadda bana manta, wadda mai girma gwamna, tsohon gwamna ya samfur da shi cewa a Jigawa ana cewa APC ba za ta ci zaɓe ba. Mai girma gwamna yake gaya shugaban ƙasa cewa wannan mutumin a Jigawa ya kula kansa domin APC ta ci zaɓe. Har Tinubu ya san da wannan bawan Allah, Malam Lawan Habibu Zai. Wannan Malam Lawan Habibu Zai shi ya farfado da siyasar wannan karamar hukuma tamu. Shine muke kira ga mai girma gwamna, wannan wahala da wannan bawan Allah ya yi dan tsananin soyayya ce ta jawo wannan al'amari. Saboda haka muna so soyayya a saka wannan bawan Allah da wannan soyayya da ita dan Allah.
Kamar kuna so a nemi wani abu da za a ƙara mai ƙwarin gwiwa kenan?
Eh, haka muke fata mai girma gwamna, domin wannan bawan Allah ya jajirce wajen ganin ya taimaki gwamnati, kuma yana so ya ci gaba da taimaka mata yayin da aka taimake shi Allah da zai dora akan abin da ya yi a baya.
Kuna ganin bashin makami zai sa ya ƙara riɓanya abubuwan da yake yi?
Insha Allah, kafin ma a bashi yayi, domin kafin a kai ga wannan mataki ya empowerment kafin zaɓe na mata sama da 300, wadda shi ne ya kawo silar cin zaɓe a wannan akwatunan nasa da yake. Mu shaida ne kuma muna tare da shi a koda yaushe, muna ganin gudunmawar da yake. In ya samu 10,000, 5,000 yake riƙewa ya raba 5,000. Haka suke irin wannan wakilai su muke so mai girma gwamna ya nemo su ya riƙa ba su, ba irin wa'yansu wadda aka ba ba sa taimaka mutane ba.
Adamu Sa'id kenan daga nan karamar hukumar Dutse. Wannan da haka kuma shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkan abokan aiki, Aminu Umar Shuwa, Nura Garba Sani Katanga, Injiniya Sha'ibi Ibrahim Usman Gumalle sarrafa na'ura, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.